أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma allamnahu shi'ira, kuma ba mu karantar da Annabi Muhammad waƙa ba, wa ma yanbaghi lahu, kuma waƙa ba ta yiwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faɗin wannan yasa da dama daga cikin mutane suke kallon kamar waƙa ga baki ɗaya haramun ci. To yan uwa musulmi, waƙoƙi kashi-kashi ne. Akwai waƙoƙin da suka halatta ga shari'a, sa'an nan akwai waɗanda suka haramta. Wanda sabili da wannan ne Imamul Muhaddisina Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail bin Ibrahim bin Mugira bin Bardizba al-Ju'fi, wato Imamul Bukhari, ya zo da babi musamman a cikin Sahih nashi, babin abin da ya halatta daga cikin waƙoƙi da kuma abin da ake kyama daga cikinsu, domin ya karantar da kai waƙoƙin kashi biyu ne. To sai dai ana Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma allamnahu shi'ira, ba mu karantar da Annabi Muhammad waƙa ba. Malamai suka yi saɓani dangane da ma'anar wannan. Ɓangaren malamai suka ce a rayuwar Annabi tun haihuwar shi har zuwa wafatin shi bai taɓa yin waƙa ba, waƙar da ta halatta da ma wadda bata halatta ba. Ɓangaren malamai suka ce a'a, lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi waƙa, saboda ko an ruwaito a hadisai daban-daban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi waƙar. Ma'ana ta cewa wa ma allamnahu shi'ira, ai wa ma ja'alnahu sha'iran, ba mu sanya shi ya kasance mawaƙi ba. Wannan ko bai kore wani lokaci ya rera wata waƙa ko kuma ya ambaci wata waƙa wadda wani ya gabace shi da yi. Alal misali, a Hausa idan ka rera wani baiti ɗaya ko baiti biyu a cikin waƙar wani mawaƙin Hausa, ai ba zai isa a kira ka mawaƙi ba ko? Idan an tashi taron mawaƙa ba za ka ji ba, domin ka yi kwaikwayo da waƙar wani ka rera. To Annabi yakan rera baiti ɗaya ko baiti biyu ko 'yan baitutuka ƙalilan daga cikin waƙoƙan wasu mawaƙa. Ma'anar wannan ayar sai ta koma wa ma allamnahu shi'ira, ai wa ma ja'alnahu sha'iran. Kuma wannan akwai hikima a cikin shi mai yawa, domin ko mutanen Makka sun kasance suna ci ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mawaƙi saboda ya zo da Ƙur'ani. Idan ku ya tabbata mawaƙi ne, to shubuha za ta shiga cikin zukatan da dama daga cikin mutane, domin ku za a yi tunanin ƙarfin ilimin shi ne da gwaninta shi ta waƙa ta sa ya ƙirƙira littafi wanda yake kwatankwacin Ƙur'ani. To amma zai fi kasancewa abin mamaki idan aka ce Annabi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, bai iya waƙa ba, ya zo da littafi wanda ya gagari marubuta, ya gagari mawaƙa, ya gagari kowa. Zai fi zama abin mamaki. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce zancen da suke faɗi suna cewa Ƙur'ani waƙa ce, to wa ma allamnahu shi'ira, ba mu karantar da bawan mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam waƙa ba, wa ma yanbaghi lahu, kuma waƙa ba ta yiwa gare shi, bi ma'ana bai yiwa ya kasance mawaƙi. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin shi, daidai tafsirin wannan ayar, a ainihin juz'i na 15 shafi na 45, ya zo muna da wani labari wanda yake ƙara haskaka muna ga ma'anar wannan ayar. A lokacin wani sarki daga cikin sarakunan da aka yi na musulunci wanda ake kira Ma'amun, an samu wani mutum wanda yake mawaki wanda ake kira Abu Ali. Wannan Abu Alin yakan yi koren nahawu a cikin waƙar shi, bugu da ƙari yakan kuma karyar da waƙa maimaki ya miƙar da ita.
Idan an miƙar da waƙa, waƙa ta tafi ba tare da samun wani aibi cikinta ba. Idan an karyar da ita, sai za an janyo waƙa, an janyo waƙa, kuma sai a barkatar da ita, ba a je da ita bisa ma'auni ba. To yakan karyar da waƙa ya kiyaza ta akan ma'aunin da mawaƙa suke waƙa a ciki. To shine fa ya zo wajen sarkin musulmi Ma'amun. Ma'amun ya ce mishi: ballagani an annaka ummiyun, labari ya same ni cewa kai ummi ne, baka iya rubutu ba ko baka iya karatu ba. Wa annaka la tuqimu shi'ira, ko baka miƙar da waƙa. A lokutan da kake waƙa, kakan fita daga cikin ma'aunin da mawaƙa suka sanya wanda suke tafiya a kan shi. Wa annaka talhanu, kuma kana yin kurakurai a cikin larabcinka. Fakala ya amiral mu'minina, ya ce ya kai sarkin musulmi, amma lahanu farubba ma sabaka lisani minhu, in dai kuskure ne to wannan sai dai harshe ya rigaye ni, amma ba na yi shi ba ne akan jahilci. Akwai abin da yake harshen kake tafiya akan shi ko ka faɗe shi bigari ƙasdin, ba tare da nufin ka faɗe shi a yadda ka faɗe shi ba. Ya ce to sai dai kuran harshe. Wa ammal ummiya, amma shi kuma abin da ya shafi kasancewa ta bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, to ai ma Annabi Muhammad ummiyi ne, shi ma bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Yace ga kasancewa ta kuma ina karyar da waƙa, ban miƙe ta ta tafi daidai. To shi Annabi Muhammad shi ma ya kasance na karyar da waƙa, bai jan waƙa ya tafi da ita a ma'auni da mawaƙa suke tafiya a kan shi. Don haka ni ma sai na kasance ba yanda za a yi in ja waƙan tafi da ita daidai, domin in kwaikwayo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Sarki Ma'amun ya ce to da an bani labari an ce kana da aibi uku, baka iya rubutu ba, baka iya karatu ba, sannan kana karyar da waƙa, baka tafiya da ita daidai, sa'an nan ga ka kana kuskure a cikin larabcinka. To da na aza uku ɗin nan kawai ne, sai gashi ya bayyanu gare ni ashe aibin kama guda huɗu ne, ashe akwai ƙari. Ya ce menene ƙarin kuma? Ya ce ƙari shine jahilci. Ya ce ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kasancewa shi ummi, bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, falala ce da ɗaukaka gare shi. Haka ma kasancewar Annabi bai iya jan waƙa ta tafi daidai falala ce gare shi, amma gare ka da kuma ire-irenka waɗannan aibi ne. A ce ga kai baka iya rubutu ba aibi ne, amma shi Annabi Muhammad dan bai iya rubutu ba falala ce. Dalili kuwa Annabi Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da Alkur'ani. Da ya iya rubutu da karatu, to da sai a ce ba mamaki akwai inda ya je garin karance-karancen shi ya karanto abin da yake cikin Ƙur'ani. To sai gashi san bai ko iya karatun ba. Ina ya samu littafi irin wannan Ƙur'ani alhalin bai iya karatu ba? Dole ne ya kasance daga Allah ko? Kun ganan falala ce ga Annabi, wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ya zo da Ƙur'ani. Haka ma game da waƙa, da ya kasance mawaƙi da sai a ce ai Ƙur'ani waƙa ce. To ba mawaƙin ba ne, bai iya waƙa ba, duk da wanda yake hikaituwa kuskure yake a cikin hikaituta. Ya ce to kaga wannan ya nuna cewa mi Ƙur'ani littafin Allah ne. Don haka rashin iya waƙa da rashin iya rubutu da karatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam falala ce. Amma kai gare ka baka iya rubutu ba, baka iya karatu ba, ko baka iya aibi ne gare ka. Ya jahilu, don haka ya kai jahili ka san da wannan. Kun ga shi Annabi sallallahu waƙa ba, rashin iya aibi ne ga waƙa. To Annabi bai iya rubutu ba, shi ma rubutu aibi ne ko? Kuma Annabi bai iya karatu ba, kenan shi ma karatun aibi ne. Don haka Annabi bai iya kaza ba, ba aibi ba ne, sai in dalili tabbatacce mai nuna aibin abu ya zo. Ba mamaki abu ya kasance kwalliya ga Annabi, kai kuma ya kasance na ƙasu gare ka. Domin shi Annabi wahayi ake saukan mishi.
Duk abin da zai sa a gaskantar da cewa abin da yake karantarwa wahayi ne, Allah Maɗaukakin sarki zai tabbatar da cewa wannan abin ya kasance ga annabi. Kai kuma da ba a saukan ma wahayi fa, kaga ba daidai kake da annabi a ciki ba. Da fatar an fahimci wannan. To Allah ya maɗaukin sarki ya ce wa ma allamnahu shi'ira, ba mu karantar da shi waƙa ba. To sai gashi malamai daban-daban daga cikin malaman hadisi suna ruwaito waƙoƙin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rera. A lokacin yaƙin Khandaq an ruwaito kusan waƙoƙi guda biyu da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rera. Waƙa ta farko ta kasance ne lokacin da al'amarin yaƙin Khandaq ya girma, labari ya bi sansanin duniya cewa Larabawa sun haɗa ƙarfi da ƙarfi, haka ma sun haɗa kai da Yahudu, za a je a yaƙi Muhammad tare da sahabban shi. Duka wata turjiya da sahabban shi suka yi, ba za a daina yaƙin ba har sai sun yi raki, sun kasa, sun miƙa Muhammad. Abinda kawai ake buƙata, sahabban annabi su miƙa annabi. Da za a je cikin ruwan sai su bayar da annabi a kashe shi, shikenan za a ƙyale su. To labari ya kai ko ina, kuma an faɗa ma muminai an ce lalle mutane na nan sun tara rundunar faɗa mai ƙarfi a kanku, don haka ku ji tsoronsu. Al'amari ya girma, annabi ya fito daga garin Madina ya tarar da munafukai a can sun yi gungu suna ta ba da irin wannan labarin. Ya nufato a bayan garin Madina inda sahabban shi suke gina rami. Yana tunkaruwa sai sahabbai suka hango annabi, suka ce ba mamaki annabi yana cikin damuwa, ko yana gani kila irin labarin da ke zo muna zai samu karaya, mu ƙi mishi da'a kuma mu ƙi bashi kariya. Ba mamaki annabi yana cikin irin wannan damuwar. To ko menene mafita? Aiko ba mu da amfani idan dai har annabi ya iso a gurinmu ba mu daɗaɗa mishi rai ba. Nan take suka shirya wata waƙa wadda za su faranta ma annabi rayuwa da ita. Annabi na matsowa sai suka ɗauki waƙar gabaki ɗaya, na hannun lazina baya'u Muhammadan alal jihadi ma bakina abada. Mu ne waɗanda muka yi ma annabi Muhammad mubaya'a akan yin jihadi, matsawar muka wanzu har abada ba za mu bar yin jihadin ba. Annabi na isowa ya ji kalmar da take fitowa ga bakinsu sai ɗaga hannun shi sama ya ce, Allahumma la Aisha illa Aisha al-akhira faghfir lil ansari wal muhajira. Kun ga annabi yana rera waƙa ko? Wannan hadisin Imamul Bukhari ya zo da shi, Imamu Muslim ya zo da shi, malamai da dama sun zo da shi a cikin littattafansu. To ga kuma waƙa annabi ya rera, gashi Allah ya ce wa ma allamnahu shira wa ma yanbaghi lahu. Menene wannan? Haka ma a lokacin yaƙin annabi sallallahu alaihi wasallam ya rera wata waƙa kamar yadda Imamul Bukhari ya zo da hadisi a sahih nashi, hadisi na 4104, Imamu Muslim a sahih hadisi na 1803. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rera waƙa a lokacin da ake ginar ramin Handak. Allahumma laula anta mahatadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbitil aqdama illa qaina innal a'da qad bagaw alaina iza aradul fitnata abauna. Wannan ita ce waƙar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rera. To kuma gashi Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ira wa ma yanbaghi lahu. Gashi nan ya rera waƙa. Haka ma ga waƙoƙi daban-daban a lokacin gazatu Hunain annabi sallallahu alaihi wasallam ya rera wata waƙa kamar yadda Imamul Bukhari ya zo da hadisi a sahih nashi hadisi na 2802 da dai sauran malaman da suka zo da wannan hadisin. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Asabiru tahta al-Mihna Imamu Ahmad bin Hanbal shi ma ya zo da wata waƙa da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rera. Wannan tana cikin Musnad a ainihin hadisi na 24,600 da ainihin 26.
To haka nan dai ga waƙoƙi nan daban-daban da aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rerawa. Hasali ma Imamu Tabarani ya zo da wani hadisi a littafin Mu'jam al-Awsat. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatawar cewa a cikin aljanna matan aljanna ma wata waƙa suke rerawa mai matuƙar daɗi ga 'yan aljanna. Annabi bai bari ba sai da ya rera waƙan yadda 'yan matan aljanna suke rerawa. Sai dai kuma na ce ba zan rera ba ni sai an biya. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya hijira daga garin Makka ya dawo garin Madina. A lokacin yana cikin garin Madina, sai aure ya haɗa tsakanin muhajiruna da kuma al'ansar. Wata mata daga cikin matan muhajirun ta auri wani mutum daga cikin mazaizan ansar. Aka tashi lokacin kai amarya. Ga al'adar mutanen Makka akan ɗauki amarya kamar waɗanda suka je wajen ansa gaisuwa. Babu wata waƙa da ake yi, babu wani abin nuna shagali da ake yi. Su ko mutanen Madina an tarar da su da al'adarsu. Al'adarsu idan za a kai amarya waƙa ake yi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Aisha, ba ku shirya musu dan wani abu da za ku yi musu na waƙa ba? Don kun san fa mutanen Madina mutane ne masu son wasanni da kuma waƙoƙi. Don haka ku shirya musu ‘yan waƙa da za ku ɗanyi wadda za ta ɗan ƙayatar da su. A nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya rera musu wata waƙa, waƙa kai amarya. Sai da Annabi ya rera ta, ya ce ku faɗe ta ga ya siffanta waƙa baiti mai daɗi. Su Aisha suka ɗauki wannan baitin suka je da shi aka kai amarya. A bisa wannan ne ma malamai suke cewa ashe idan aka iske mutane da al'adar garinsu, matsawar al'adar bata saba musulunci ba, to ya halatta a yi ta. Kun ga waƙa bata saba musulunci ba, don shi ne Annabi ya ce su rera ɗin. Da ta saba ma Allah, to Annabi ba zai aikata wani aiki na saban Allah ba, ko ba zai horo a aikata aiki na saban Allah ba. To sai dai a cikin waƙoƙin kuma a kiyaye, kada a sanya lafuzza ko kuma wasu baitota da suka ƙunshi wasu maganganu da suka saba ma shari'ar Allah. Ba mamaki waƙa ce ta yaban Annabi, to kada a je fagen yaban Annabi a bashi matsayin Allah. An fahimci wannan? Kada a je kuma fagen Annabi a rage mishi daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku koɗa ni, ku wuce gona da iri wajen koɗa ni da ɗaɗa ne kamar yadda Nasara suka yi ga Annabi Isa, har suka dawo suna cewa Annabi Isa Allah ne. To kada ku dawo ku ce Annabi shi ma Allah ne, ko kuma ku kira Annabi ɗan Allah. Malaman musulunci sun karanta cewa bai halatta ga kowa ya yi waƙa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya yi waƙa ga musulunci face wanda yake ya ƙware a lugar da yake waƙar. Sa'an nan ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam sani wanda yake cikakken sani, ya san darajojin shi kuma ya san iyakokan waɗannan darajojin. Kada ya kada darajar Annabi, sa'an nan kuma kada ya wuce darajar shi ya kai shi zuwa ga daraja ta Ubangiji. Dole ya kasance masani ga shari'a, dole ya kasance masani ga ɓangarora daban-daban na addini, ta yadda zai yaban Annabi ba suka ga Annabi ba. Sa'annan dole ya kasance yana zaɓen kalmomin da yake amfani da su ga Annabi. Kada kowace kalma ta ya samo ya jefa ta zuwa ga Annabi. Ba kowace kalma take dacewa ga Annabi ba. Ba Annabi ba, yau duk da mahaifinka idan za ka yi magana da shi akwai kalmomin da kake amfani da su domin ya fahimci girmamawa da kuma ladabi daga wurinka. To idan mahaifinka ya kai wannan darajar, ina ga Annabi wanda ya fi kowa daraja a duniya, sahibu liwa'il hamdi yawmal qiyama. Kun ga shine fi cancantar a zaɓen makalma ko? A cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mawaka kamar Hassan bin Thabit.
Wanda yake shahararren mawaƙi ne, idan an yi ma Annabi zambo, Annabi yakan tura shi ya ce, "Karama mini ya kai Hassan." Kun ga Annabi yana tafiya da mawaƙa ko? Waɗanda suke masu ilimi sun san abin da suke faɗi. To haka al'amarin waƙa yake. Game da batun kiɗi ana waƙa kuma, menene matsayin kiɗin? Wasu malamai suka ce za mu iya mai kiɗi saboda lokacin da Annabi ya shigo a garin Madina, ya yi hijira daga garin Makka, an zo ana kiɗi ana rera mishi waƙa. Tala albadru alaina min thaniyatil wada'i wajaba shukru alaina. Waƙa dai har zuwa ta. Ibn al-Qayyim al-Jauzi ya ce wannan waƙar bata inganta ba. Yana daga cikin malaman da suke iya hango illa a cikin hadisi, malaman ilal, waɗanda Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal yake cewa malamai ne magangara a cikin hadisi, waɗanda duk da ƙamshin hadisi suka ji suna iya tacewa su ce wannan ingantacce ne, wannan da'ifi ne. Ya ce wannan hadisin da'ifi ne, kuma shi da kanshi shi yake buge kanshi. Ya ce to a rera baitin waƙar aji. Wala albadaru alaina, albadaru wata ɗan 13, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata ran da yake da cikakken hasken shi 14 ne ko? To wata ɗan 14 wanda ya cika hasken shi, tala'a ya huɗu gare mu, suna nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta wace hanya ya hudo? Min saniyatil wada'i, ta hanyar da ake kira saniyatul wada. Idan an ce saniya, hanya ce da take tsakanin duwar wasu. Shine malaman hadisi suka ce mun je garin Madina, mun yi surveying na wannan garin, mun ga lalle akwai wata hanya da ake kira saniyatul wada. Sai dai saniyatul wada hanya ce ta shigowa garin Madina ga wanda ya fito ƙasar Sham. Wanda ya fito daga garin Makka zuwa Madina, babu yanda za a yi a koma saniyatul wada ana tarban shi. Misali, kamar mutumin da ya fito daga Nijar zai shigo nan cikin Najeriya, kun ga Illila za mu je mu tarbe shi ko? Sai a ce a'a, an koma ainihin Gusau ana tarban shi, ko kuma an koma Bodinga ana kiɗi ana tarban shi. Zai yiwu haka mutum ya fito da Nijar mu same shi ta Bodinga? To kamar haka bai yiwuwa ga wanda ya shigo garin Madina a tarbo shi ta saniyatul wada. Suka ce don haka wannan hadisin shi da kan shi ya nuna cewa akwai rauni a cikin shi. Bisa ga wannan suka ce wannan tarbon da aka yi da kiɗi bai inganta ba. Masu ra'ayi ana iya amfani da kiɗi suka ce muna da hadisi a Sahihul Bukhari, hadisin mutanen ƙasar Bugaz ko kuma Larabawan ƙauye da suka zo, da kuma mutanen ƙasar Sudan da suka shigo garin Madina a lokacin sallah da kayayyakinsu na yaƙi, suna wasanni a cikin masallaci. To shi ma a cikin wannan hadisin babu ambaton kiɗi a ciki. Hadisi na uku da suka kafa hujja da shi kuma shine hadisin da Bukhari ya zo da shi. A yinin sallah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune a cikin ɗakin Aisha, sai wasu 'yan mata guda biyu daga cikin bayi suka riƙa waƙa suna taɓi da hannuwansu, wanda wannan taɓin aka yi ƙiyasin shi da kiɗi. Har Abubakar As-Siddiqul Akbar ya shigo, ke gaban manzan Allah kike bari ana algaita daga cikin algaitun shaitan? Annabi ya ce ka ƙyale su, ai wannan yini yinin idi ne. Shine malamai suka ce to da wannan hadisin na hukuntar da yin kiɗi a cikin waƙoƙin yabo, to da suna hukuntar da shi ranar idi kawai, ko da kaset kada ka saurare shi sai a ran idi. Balle ba haka yake hukuntarwa ba. Da haka ne yake hukuntarwa, da su Abubakar sun fi kowa su Annabi, da sun ci gaba da yin kiɗin ko bayan wucewar Annabi a yinin idi suna yabon Annabi. Aka ƙara cewa har yau dai kuma akwai wasu hadisai masu nuna yin kiɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ilinin nikaha walau bidarbi duffi, ku bayyanar da kiɗi, ku bayyanar da aure, mutane su san da aure ko da da kiɗi ne na ainihin ganga.
Aka ce to annabi annan sallallahu alaihi wasallam cewa ya koda da bugun ganga a tabbatar da aure, a ainihin a sanar da aure cewa ga yana ana aure, koda da kiɗin ganga. Don haka a bar shi a lokacin aure a yi, ya za a buga gangar a lokacin aure. Idan lokacin aure ya wuce kuma wajen yabon annabi a yabe shi kamar yadda sahabban shi suke yabo. To haka dai malaman suka yi ƙara ma juna sani. Daga ƙarshe dai mafi inganci mafi kyau shine a yabi annabi ba tare da kiɗi ba. Wannan shine abin da dukkanin malaman musulunci minal awwalina wal akhirina suka yi. Sai fa yanzu ne aka samu wasu waɗanda ake gayyato kayayyakin kiɗi har irin na Yahudu, ya za a sanya su ana kiɗi ana yabon annabi. Mai hankali ya hankali ya tunani, gama suna annabi da martabar annabi da kayan kiɗi musamman fiyano na Yahudu da jita irin ta Yahudu. Mutum ya duba. Gashi Abubakar ya kire kayan kiɗi mazamiru shaitan. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye, ba al'ada ce ta musulmi ba, ba kuma sunna ce ta musulmi ba yin kiɗi a lokacin yabon annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai dai wanda yake kiɗin kuma idan ka tashi karantar da shi, kada ka karantar da shi a cikin hauka, kada ka karantar da shi a cikin tashin hankali. Ka zamo rahama ga mutane, kada ka zamo musiba gare su. Wanda ka zo mishi da faɗa da tashin hankali ba fahimtar ka zai yi ba, za ku yi faɗa da shi ne. A koyaushe idan kana so ka karantar, to ka ɗauki hanyoyi na hikima. Ka ga mutum na aikata aiki wanda ba mai kyau ba, ka bi wata hanya wadda ka sani da dabara domin ka aza shi akan hanya. Kamar yadda idan kana neman mata, duk dabaran da za ka yi ka nuna kai na kirki ne, a fahimce ka za ka yi ko? To kamar haka ne idan za ka karantar da mutane, wannan shine aula, nan ya fi kamata ka nuna hikimar ka da kuma bajintarka. Imam Ahmad bin Hanbal da kuma abokin shi Yahya ibn Ma'in sun sha haɗuwa da irin waɗannan kwaramniyar, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Zan ba mu misali biyu daga cikin irinta. Misali na farko, akwai lokacin da suke tafiya akan hanya, suka haɗe da wani dattijo, ya tsufa matuƙar tsufa, amma kuma gashi yana alwala bai san abin da yake yi ba. Idan ya wanke hannu, ya wanke kafa, ya koma ya kuskura baki, ya wanke kunne ɗaya, ya zuba ruwa har inda ba a zubawa. Suka ce kai co, dibi wannan dattijon, tsawon rayuwar shi bai iya alwala ba. To kaifa salatuhu, ya sallah shi kenan? Sannan kuma idan ya mutu a cikin wannan yanayin, alhali ga mallamai cikin al'umma, bai je karatu ba, me zai faɗa ma Allah? Suka ce labudda gare mu makarantar da shi. Sai dai kuma da mun tunkare shi mun ce baba baka iya alwala ba, to zai riƙa zagin mu ne kawai, har abada ba zai koma sauraren mu ba. Menene mafita? Nan take suka shirya wata dabara. Sai kawai Imamu Ahmad ya riƙo kwala abokin shi Yahya ibn Ma'in, Yahya ibn Ma'in ya riƙo kwala ɗan uwan shi, suka fara buge-buge. Dattijo na ganin haka, kai kai yan samari ku dakata, sai taso ya shiga. Kun ga yanzu sun samu dalilin fara magana da shi ko? Sai Imamu Ahmad ya ce to ana Ahmad ibn Hanbal, ni fa ne Ahmad dan Hanbal. Yahya ibn Ma'in ya ce ni fa ne Yahya ibn Ma'in. Yanzu ya kenan? Sai ce to an ce muku ku ɗaya ne, kai kaɗai ne Yahya ibn Ma'in, kai kuma kai kaɗai ne Ahmad bin Hanbal. Ya ce ai Ahmad ɗan Hanbal guda 17 ne karatu ga hannunsu. Nan dai suka yi mishi wa'azi cikin natsuwa. Don haka ana so ya zan idan za ka yi duk da musu za ka yi ma mutum, ka bari sai ya kammala abin da yake yi, sai ka zo ka yi mishi musu. Ɗalibi Imamu Malik ne wanda ake kira Ibn Wahabin, ɗaya daga cikin manyan almajirai Imamu Malik. Wata rana ya ji an tambayi Malik game da tsefe yatsun ƙafafuwa a cikin alwala.
Imam Malik ya ce wa laisa zalika alal nas, ya ce Allah bai aza mutane tsefe yatsu ba. Ibn Wahabin ya ce na yi mamaki, amma fataraktuhu hatta khaffan nas, sai na kyala malami na har sai da mutane suka rage. Fa qultu lahu inda na fi zalika sunna, ya ce mu fa gunmu wannan aikin da kake gani fa akwai hadisi, sunna ne. Imam Malik ya ce ina hadisin, karanto mini. Sai fara haddasana Laysu bin Sa'id wa ibn Lahai'a an Umar ibn al-Haris an Yazid bin Umar al-Ma'afari an Abi Abdurrahman al-Hubali an Musrad ibn Shaddad al-Qurashi annahu ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yadulluku bi khansarihi ma baina asabi'ir rajulai. Mustawrid bin Shaddad al-Qurashi ya ga annabi yana sanya ƙaramin yatsan shi yana tsefe abin da yake tsakanin yatsun kafafuwan shi. Imam Malik ya ce inna hazal hadisi hasan, inna hazal hadis hasanun, lalle wannan hadisin mai kyau ne, amma fa ma sami'tu bihi qattun illa sa'a, ban taba jin shi ba sai yanzu. Kun ga da cikin jama'a ya taso akarmakallahu ba daidai ba ne, muna da hadisi, ba mamaki sauran almajirai su haukan shi ko? Don haka duk da kuskure ka ji, ka biɗi hanyar gyaran kuskuren, hanya ta lumana, kada a riƙa faɗa, kuma kada ka taka mimbari kai ta ashar, kai ta zagi, kai ta faɗa wani bai fahimci sunna ba. To kai da ka fahimce ta, akwai wata rawa da kai ma Allah ko kwalliya da ya fahimtar da kai? Ka san da cewa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil. Ashe duk ƙoƙarin da kai naka shiryar da mutum, idan bai shirya ba, baka da magani.